Shiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanan su. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce umarnin da wani alkalin kotu ya bayar kan masarautun Kano ya saɓa wa doka. Kotu ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Imo bayan da ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar LP ke ƙalubalantar nasararsa. 'Yan sanda a Kaduna sun kama rikakken ɗan bindiga tare da kuɓutar da mutane uku. Fiye da mutane 300 ambaliyar ruwan sama ya shafa a jihar Ondo. A jihar Borno kuwa, sojojin Najeriya sun karɓi tubabbin mayaƙan Boko Haram guda shida, ciki har da babban kwamandan ƙungiyar. A yau muna Juma'a 16 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su har ma da wasu labaran da muke tafa da su. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayar da takardar kama aiki ga sabon sarkin Kano a karo na biyu, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnan ya mika takardar yau Juma'a a fadar gwamnatin Kano bayan da ya sanya hannu akan sabuwar dokar da ta kafa masarautu a jiya Alhamis. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce sun dawo da tsohuwar dokar da ta kafa masarautun ne tare da dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu domin yin adalci ga jama'ar jihar Kano. Bayar da takardar na zuwa ne ƙasa da awanni 24 da wata kotun tarayya ta dakatar da soke ƙarin masarautun da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi. Batun da gwamnan ke ganin alƙalin kotun ya yi hukuncin ba a bisa ƙa'ida ba. Tun a ranar Talata Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara yunƙurin yin gyaran fuska ga dokar wadda ta ƙara masarautu a Kano. Idan ba a manta ba, an samu ƙarin sabbin masarautu huɗu a jihar a shekarar 2019 wanda aka ɗaga darajarsu zuwa daraja ta ɗaya. Tuntuni ake zargin gwamnatin na shirin rushe masarautun tare da dawo da Sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sarkin Kano a karo na biyu. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce an bi dukkanin matakan da suka dace cikin tsari kafin soke dokar ƙarin masarautu a jihar. Gwamnan na wannan bayani ne a wajen mika takardar kama aiki ga sabon sarkin Kano a karo na biyu, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Ya ce babu wata doka da aka karya wajen bincike da ɗaukar matakin da majalisar ta yi kafin sauya dokar. Dalili kenan da ya sa aka yi abin a buɗe a bainar jama'a. Dangane da batun umarnin da kotu ta yi na dakatar da soke sarakuna a jihar, gwamnan ya ce zai yi kira, wato zai yi karar alkalin da ya bayar da umarnin a gaban ƙungiyar gwamnonin Arewa. Ya ce bayan ganin umarnin ya yi bincike ya gano alkalin yana ƙasar Amerika sannan ya bayar da umarnin, kuma ya bayar da umarnin ne da misalin ƙarfe 2 na dare. A cewar gwamnan, ya zama wajibi masu yin doka su bi doka, domin babu wata kotu da take zama da ƙarfe 2 na dare har ta bayar da umarni. Sannan ya ce ba za su lamunci ci gaba da irin haka ba, wajibi ne su ɗauki mataki a kai domin daƙile haka a nan gaba. Masu kallo, kada ku manta labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da X, har ma da TikTok da Telegram, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku, ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko WhatsApp ko aiko da saƙo ta wato hanyar saƙon karta kwana a lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, sai ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Imo ta tabbatar da nasarar Hope Uzodinma a matsayin halastaccen gwamnan jihar. Kotun da ke zamanta a Abuja ta tabbatar da nasarar Uzodinma ne a zaman da ta yi yau Juma'a. Yayin da yake karanto hukuncin, mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebay ya tabbatar da cewar gwamnan ya cika dukkanin ka'idar dokar zaɓe ta ƙasa. Kotun mai alƙalai uku ta yi watsi da ƙarar da Athan Achonu na jam'iyyar Labour Party wato LP ya shigar, wanda yake ƙalubalantar nasararsa. A shekarar 2022 hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ayyana Uzodinma na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Imo da ƙuri'a 540,308, yayin da Samuel Anyanwu na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a 71,503. Shi kuwa Achonu na jam'iyyar Labour Party wato LP ya samu ƙuri'a 64,081. Rundunar 'yan sanda a Kaduna ta samu nasarar kuɓutar da wasu mutane uku bayan da ta kama wani rikakken ɗan bindiga. An kama ɗan bindiga mai shekaru 30 wanda yake a yankin 'yan Bokolo da ke Malalin Gabas a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar. Jami'an 'yan sandan a jihar sun ce an kama shi ne a ranar Talata da misalin ƙarfe 7 na dare. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ASP Mansur Hassan ya bayyana a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai yau Juma'a cewar bincikensu ya nuna cewar ɗan bindigan da aka kama na da alaƙa da Dogo Halliru, wanda rikakken ɗan bindiga ne da ya addabi jihohin Zamfara, Katsina da Kaduna. Sanarwar ta ce a ranar Talata jami'an 'yan sandan sun yi musayar wuta da 'yan bindigan a lokacin da suka tare hanyar Kidandan zuwa Dogon Dawa, kuma suka yi garkuwa da mutane da yawa daga ciki, sai dai sun samu nasarar kuɓutar da uku daga cikinsu. A ƙoƙarinsu ya ce sun kuɓutar da mutane uku daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma sanarwar bata bayyana adadin yawan mutanen da aka yi garkuwa da su ba zuwa wannan lokaci. Fiye da mutane 300 ne suka rasa muhallinsu a sanadin ambaliyar ruwan sama a wato Ata Abolo da ke ƙaramar hukumar Akure ta Arewa a jihar Ondo. Gwamnan jihar ya raba tallafi ga mutanen da lamarin ya rutsa da su. Mataimakin gwamnan jihar Olayede Adelami shi wanda ya wakilci gwamnan ya ce tallafin da aka bayar an yi ne domin rage raɗaɗi da ya same su. Olayede, wanda shine shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar, ya ce gwamnan wato ya yi musu alkawari a ziyarar da ya kai musu ta ƙarshe cewar zai raba musu tallafi domin rage musu raɗaɗin abin da ya same su. Sannan gwamnan ya bayar da umarnin raba tallafin ga waɗanda lamarin ya shafa ba tare da duba ɓangaranci na jam'iyya ba. Daga cikin waɗanda wato daga cikin kayan da aka raba akwai siminti, ƙarafa da kuma tabarmi. Al'ummar yankin sun nuna jin daɗin su dangane da tallafin da gwamnan ya raba musu, kamar yadda shugaban ci gaban yankin Aita Ogbolo Steve Ojo ya bayyana. Wasu mayaƙan Boko Haram su shida sun miƙa wuya ga jami'in sojin Najeriya a jihar Borno. Daga cikin mayaƙan akwai babban kwamandan su wanda shi ma ya ajiye makamansa tare da rungumar zaman lafiya a yankin. Mai magana da yawun rundunar tsaron haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force, Abubakar Abdullahi, shine ya tabbatar da haka. Ya ce mutanen sun miƙa wuyan ne a jiya Alhamis, kuma ciki har da Adamu Muhammad wanda ke zama babban kwamanda a cikin ƙungiyar. Sannan akwai Hassan Madu mai shekaru 18, sai Nasir Idris mai shekaru 23 da Abubakar Isa mai shekaru 20, sai Abbas Aji mai shekaru 21 da Isa Ali mai shekaru 18. Kakakin rundunar tsaron ya ce mutanen na tsagen ISWAP ne wanda suka tsere daga maɓoyarsu. Mayakan sun miƙa wasu makamai da ke wato da suke ɗauke da su, kuma tuni ake ci gaba da bincike akan su kamar yadda kakakin ya bayyana. To baki ɗaya labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.